1000 da suka gabata, wani mutum ya kawo gagarumin sauyi a wajen yadda muke yakar cututtuka. Ibn Sina. A ƙasashen yamma an fi saninsa da Avicenna. An haife shi a garin Bukhara da a yanzu yake ƙasar Uzbekistan a shekarar 980. Ibn Sina ya yi tafiye-tafiye masu nisa, yana karatu kuma yana yada ilimi a cibiyoyin duniya kamar Bagadaza da Isfahan da Alƙahira. Masanin falsafa ne, masanin ilimin taurari, mawaƙi ne kuma ainihin mai ilimi. Sai dai manyan abubuwan da ya gano a ɓangaren likitanci su ne suka mayar da shi ya zama fitacce. Littafinsa Alƙanun Fiddib, ko kuma Canon of Medicine a Turanci, ya zama babban jagora a harkar likitanci ɗaruruwan shekaru, ba wai a ƙasashen musulmai kaɗai ba, har ma a faɗin Turai da Asiya. Ya yi bayani dalla-dalla kan yanayin cututtuka masu yaɗuwa da alamunsu da yadda ake jinyarsu a cikin wannan babban kundi na likitanci. Ibn Sina na cikin mutanen farko da suka gano yadda cututtuka za su iya yaɗuwa ta hanyar ƙananan burbuɗi a iska, ɗaruruwan shekaru kafin a gano ilimin yaɗuwar cututtuka. Shi ne ya fito da tsarin keɓe mutanen da ke fama da cututtuka masu yaɗuwa, inda ya shimfiɗa hanyar yaƙar yaɗuwar cututtuka ya kuma fayyace hanyoyin da ake amfani da su a yau na zamani wajen kula da lafiyar al'umma. Har a yanzu ana amfani da basirarsa a makarantun kula da lafiya a faɗin duniya, abin da ya sa ya samu lakabin baban ilimin likitanci na zamani.